Wajibin musulmi ne ya aikata, ya gudanar da, ya yi duk abin da zai taimaka masa wajen samun damar azumin Ramadan. Wajibin kuma musulmi ne ya nesanci, ya guji, ya ƙauracewa duk abin da zai iya haifan masa da matsala ko damuwa, ya hana shi ya azumci wannan wata mai albarka na Ramadan. Duk abin da zai shiga tsakaninka da azumin nan, to ka yi ƙoƙari ka guje shi. Duk abin da zai taimaka maka ka samu damar yin azumin, to dole ka yi shi, saboda ka'ida ta shari'a ta musulunci shine ma la yatimmul wajibu illa bi fa huwa wajib. Duk abin da wajibi ba zai yiwu ba sai da shi, to wannan abin kula da shi da tsare shi da kiyaye shi da aikata shi wajibi ne. Azumin nan baya yiwuwa da lafiya, ya zama wajibi kai sabis ɗin kanka, ka kula da lafiyarka, ka bincika lafiyarka. Wannan wajibi ne akan kowa. Ba wai kawai da molanka ka ce ai mu dama ni bana iya yin azumi, ina da ulcer, ina da chronic ulcer, hike ne ka tsauna iyaka. Dole ka je ka yi bincike, ya zama ka samu umarni ne, ka samu lasisi ne daga wajen likita. Wajibin musulmi ne wannan. Haka duk abin da zai inganta lafiyar taka, ka samu yin azumin cikin natsuwa, ka samu damar yin azumin cikin nishaɗi, dole ka yi shi. Duk wani abu da zai inganta maka lafiyarka, musamman mu a wannan yankin namu, ana yin azumin a cikin yanayi na tsananin zafi. Saboda haka dole mutum ya kula da lafiyarsa, ya kabi shawarwarin likitoci. Yanzu duk tashoshi zaka ga likitoci suna ta bada shawarwari, ya kamata mutum ya yi kaza, duba da yadda azumin zai zo a wannan yankin namu, yana da kyau mutum ya yi kaza, ya yi kaza don inganta lafiyarsa. To wajibi ne mutum ya yi wannan. Duk wani abu da zai inganta maka lafiyarka, to ka yi ƙoƙari ka yi shi. Wani magani ne wanda in ka sha shi zai inganta maka lafiyarka, fara shansa tun yanzu. Wani abu ne wanda in an yana inganta lafiya, kamar hijama, ƙaho ɗin nan, wanda ya zo cikin hadisin Anas da hadisin Abdullahi ɗan Abbas, hadisi mai cike da abun mamaki, wanda wannan shine afdalu ma ja'a fil hijama, mafi tsadar abin da ya zo game da hijama. Shak Albani rahimahullah ya tattara hadisan hijama sun tasan maɗari tsakanin waɗanda suka inganta da waɗanda ba su inganta ba, wato hadisan ƙaho a gwari-gwari sun kai kusan 100. Amma hadisi mafi falala da izo shine hadisin Abdullahi dan Abbas. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bada labari, yana da cikin Sahihul Jami, yace daren da yayi Isra'i da Mi'raji bai haɗu da wasu tawagar mala'iku a sama ba, face dukkaninsu sai bakinsu ya haɗu wajen ce masa ka riƙe ƙaho, ka riƙe yin hijama. Wannan hadisi ne gareri ya gare sahihi tabbatacce, kuma ayoyin da suke cin hijama ba su da iyaka. Shi yasa kullum ƙara bincike ake a kanta, ƙara gano sirrika ake a cikinta. Kuma wanda ike mumarasarta, wato yake yi, to shi zai fi kowa ba da labari yadda take inganta lafiyar mutum. Ƙaho ba gargajiya ba ce. Dama ana yin ƙaho, ya fara da faruwar tarihin ɗan adam. Tarihin ƙaho tun zamanin Annabi Adamu ya fara. Shi yasa shine magani mafi daɗewa a tarihin duniya. Tun zamanin Annabi Adamu ya fara. Al'ummomi na China, al'ummomi na India, al'ummomi na Laraba, dama haka suka tashi. Al'ummomi na Babil, dama ana yi tun iyaye da kakanni. Da musulunci ya zo ya daga ajin abin, ya gyara shi, ya nuna muhimmancinsa da falalarsa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hatta a hajjinsa na bankwana sai da ya yi hijama. Likita ma ike da shi mai hijamarsa nasa mai zaman kansa. Sannan matansa kuma kowace, dukkan matansa ana musu hijama, kuma suna da masu yi musu hijama. Har ma izo a cikin ruwayoyi annabi kuɗi yake biya mai yawa ake masa hijama, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ire-iren wa'annan abubuwan wanda bincike ya tabbatar yanzu, kuma abin da zai baka mamaki, yanzu cibiyoyin hijama a Turai sun fi cibiyoyin hijama a ƙasashen Larabawa yawa. Cibiyoyin hijama yanzu a Amerika da Ingila sai su ba wa mutum mamaki. Akwai wata mazauniya Amerika muna magana da ita, ta ce ai ita a saninta babu wani yanki a Amerika yanzu da ba a hijama. Ba wata anguwa da zaka ce wai a nan kake, ita a California take, ce ba inda zaka je ba a hijama. Sannan yanzu 'yan dambe, manyan-manyan 'yan boxing a duniya, da masu wasanni na tsautsayi na bugun jiki, 'yan wrestling da sauransu, babu abin da suka gano ike taimaka musu kamar hijama.
To kuma bai kamata a ce wai muna ciro wani abu na addininmu daga wajen Turawa ba. Yanzu wani saboda wawa ne shi, ba gidaje, baya sauraron addini, wai ba zai sha'awar abun ba sai ya ga wani ɗan wrestling ko wani ɗan boxing ko wani ɗan rawa yayi. Yanzu kwanan nan akwai wani shagalalle ɗan America, na manta sunansa, ɗan rawa ne, ya yi hijama, ya nuna bayansa ga wuraren da aka yi masa, ya faɗi fa'idodinta. Wai da yawa wai a nan ne ya ce a shi abin yana da amfani. Wai duk hadisan da ake ja mai, saboda shi shashasha ne, wai ba su gamsar da shi ba. Yanzu sai da wani ba Amerika ya yi bayani, wai shine sannan abun ya kama hankalinsa. Allah sauwaƙe. To duk wani abu da zai sa lafiyar mutum ta inganta, wajibinsa ne ya yi wannan abun don ka samu damar yin azumi cikin walwala, cikin nishaɗi. Akwai mutanen da da kyar suke kai azumin nan, kamar za su mutu. To wannan kuskure ne. Duk mutumin da ya yi wasa da kula da lafiyarsa, ya yi sakaci, hakan ya bayu ga ya kasa samun damar yin azumi, maimakon ka fara checking na lafiyarka, ka fara check-up, ka fara bincika lafiyarka, kai zaman ka ba abin da ya dame ka, wadda sai a ƙarshe da ka zo aka ɗau azumin ka gagara, hakan ya zama sanadin baka iya yin azumi ba, ko dama ka ji signing ɗin wasu matsaloli a jikinka, a madadin ka je ka bincika in wani abu ne a yi maza a tare shi don ka samu damar yin azumi, kai ƙememe, hakan ya zama sanadin baka sami yin azumi ba, to kai mai sabo ne a wajen Allah. Za a rubuta maka zunubi na me? Na sakacin da kai. Haka kuma kazalika wanda yake daidai da wannan shine mutumin da ya je an bincika lafiyar tasa, an gaba zai iya azumi ba, aka ce ya bari, ya ɗauka cewa wai san addini ne ko shi mai imani ne, ya ce ba zai bi abin da likitoci suka gaya mar ba, ya yi azumin ya halaka, to ya halaka kansa. Allah ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Wannan yankin namu akwai zafi, azumi babu sauƙi a cikinsa. Idan kai ba cikakken lafiyayye ba ne, to ka kiyaye kanka. Idan likita ya ce maka ba za ka iya azumi ba, to ka yadda da abin da likita ya gaya ma. Kaka ce za ka yi garaje. Akwai da yawa cikin dattawa wanda ba su da ƙoshin lafiya, akwai da yawa masu larurar jinya wanda ba za su iya ba, likitoci za su zaunar da su a gaya musu, amma su ƙi yadda. Ya ce kowa yana yi, a ce shi ba zai bayo ba. Allah ba ne ya ɗora ma laruri? Ai ba kai ka ɗora wa kanka ba. Allah da ya ce ai azumi kuma shi ya ce fa man kana minkum maridan aw ala safar fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda ba yi da lafiya ko yana halin tafiya, Allah ya ce ajiye, sha azumin, in ya so in ya samu sauƙi ya rama. Sai kai aiki da wannan. Idan mutum ya ƙi bin shawarar likita ɗin nan, ya ce wai shi ya ɗauka imani ne, ya yi azumin ya halaka, to ya jira haɗuwarsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ma yana cikin abin da mutane kamata su gane su fahimta.